Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin tauraron mu. Shirin da kan tattauna da jarumai, 'yan wasan barkwanci, marubuta da sauran dukkan wanda yake da jiɓi da al'amuran da suka shafi nishaɗantarwa. A yau muna tare da jarumi Abdul Esbon. Abdul, barka da zuwa kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka dai.
Duk da ni za a barka zuwan tunda ni na zo masana'anta, na zo shagonka, na zo kamfaninka. Za mu so mu ji Abdul Esbon yaushe ya fara harkar fim?
Eh, na fara harkar fim 2010 kenan. In ka lissafa zai baka shekara 13 kenan.
To Abdul, gashi kuma banda sana'ar fim mun tsince ka kana yin sana'ar aski. A masana'antar Kannywood kana ɓangaren kwalliya ne wanda ta haɗa da aski, ko kuma a iya nan ne kawai kake sana'a?
Eh to, gaskiya dai babu abin da ya haɗa wannan sana'a tawa ta aski da kuma sana'ata ta Kannywood. Na fara koyon sana'ar aski ne tun kafin na shiga harkar Kannywood.
To kamar shekara nawa ka kwashe a wannan sana'a ta aski?
Ita ma dai za ta kai irin 15 haka.
So kusan dai suna yin kankan kenan da sana'ar ta fim da aski.
Ƙwarai kuwa.
To ka ce a cikin masana'antar Kannywood ba ka ɓangaren kwalliya. Me da me da me kake a ɓangaren a masana'antar Kannywood?
Eh to, masana'antar Kannywood nakan yi rubuta labari na kuma tsara shi, kuma nakan fito in yi acting, kuma nakan ɗauki nauyin fim, sannan kuma nakan rubuta waƙa kuma na rera ta. Ina ganin dai waɗannan abubuwan su ne abubuwan da na fi yi a harkar industry.
To wanne ka fi so a cikin wannan abu da ka lissafa?
Gaskiya wanda na fi so a ciki acting, saboda gaskiya ina son acting sosai.
To kamar a kimanin fina-finai nawa ne ka fito a matsayin jarumi?
Eh to, gaskiya a baya dai ban taɓa fitowa a matsayin jarumi ba. Nakan fito special appearance haka, irin scene ɗaya, biyu. Ka san wasu sukan fara da haka. To ni ma da hakan na fara. To amma Alhamdulillah by now ina shirya wani fim nawa na kaina, Ɗan Mijina. A yanzu haka ma ba mu sake shi ya fito ba. Fim ne mai dogon zango. In sha Allahu very soon za mu sake shi in Allah ya yadda.
To Abdul, ga shi sana'a aski ita ma wani ɓangare ce na sana'anka, ga sana'ar fim, ga sana'ar aski. Za mu so mu ji sana'ar ka gaje ta ne ko kuma ya aka yi ka samu kanka a cikinta?
Eh to, ita dai sana'ar Kannywood zan iya cewa babu abin da ya haɗa gado da ita, saboda in ka duba ba wani daɗewa aka yi ba. Ok, aski? Eh, sana'ar aski ma gaskiya ban gaje ta ba, saboda wasu sukan yi gado kamar ɓangaren wanzanci haka. To mu kuma da irin dai na matasa na zamani da aka shigo da ita askin baba, to shine mu ma muka ɗan koya don mu samu rufin asiri, saboda ka san sana'ar hannu tana da amfani musamman a kan matasa. Su zage dantse wajen neman na kansu, su koyi sana'ar hannu. Kar ka yi tunanin cewa wai a yanzu na yi karatu zan nemi aiki gwamnati wani abu. A'a, ka koyi sana'ar hannu za ka samu rufin asiri. Ko da ba ka tara abin duniya ba, to za ka rufa kanka asiri har ma ka taimaka wasu.
To menene burin jarumi kuma baba Abdul Esbon?
Burina a duniya shine Allah sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma ina so in kasance ɗaya daga cikin manyan jarumai na duniya baki ɗaya.
To wane jarumi ne abin koyonka, abin da bature yake cewa role model a masana'antar Kannywood?
Gaskiya dai a masana'antar Kannywood ban da wani zan ce maka ga abokin koyi na, saboda ba su nake hange ba, sama can nake hange.
To kana hangen Nollywood ne ko Bollywood?
Eh to, Hollywood nake hange ba ma Bollywood ba.
To kana so ka tafi America kenan. Ko kai ma kana so ka fito a 90 Days Fiancé kamar yadda wani basakkwace, na manta sunan shi, yake fitowa?
In sha Allahu ni ma ina da burin haka.
To Abdul, da ƙarshe menene saƙonka ga masoya?
Saƙona ga masoya shine ina musu fatan alkhairi, ina kuma so su taya ni da addu'a, sannan su saurari fitowar wannan fim ɗin nawa na Ɗan Mijina. Su za mu ɗora shi a Farar Sa'a TV channel. Da Allah in sun kalla su yi subscribing, su danna mana liking. Ina ƙaunar ku, ina son ku. Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Na gode.
To a jama'a masu kallon mu, a madadin Abdul Esbon jarumi Kuma baba ko kuma a ce wanzamin zamani. Ni da na jagoranci shirin nake Abba Ahmed Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da.